Masu kallon mu, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila dai kuna ta sashen Hausa na Kaftan TV. A cikin wannan shine shirin jaridu ke zo muku kai tsaye. Kun ga yadda muka muku shirin jaridu wannan rana. Yanzu kuma muka je tun lokaci ne muka dawo a yanda muka shigo da ɗaya daga cikin bakin mu wanda za mu yi sharhi akan jaridun da aka kawo na wannan rana. Wannan kuma ba kowa ba ne illa sai Comrade Mudassir Ibrahim a Bichi, wanda yakan shigo cikin wannan shiri lokaci bayan lokaci. Comrade, barka da zuwa.
Honorable Koro, barkan mu da aiki.
Da fatan an yi so lafiya.
Alhamdulillah, sai
A na san wato kana ɗakin wato gabatar da shirye-shiryen mu tun daga lokacin da na fara karanto sharhin jaridun wannan rana na Juma'a. Akwai jaridu da na karanto su da yawa, amma bara mu fara jaridar Daily Trust ta wannan rana ta Juma'a. Babban labarin ta yaki ne akan cewar wannan hukumar haɗa take yaƙi da cin hanci da rashawa, wato ta ICPC, ta kafa wani kwamiti ko kuma za ta yi bincike akan yadda aka tafiyar da kuɗaɗen da gwamnati tarayya ta ware domin baiwa ɗalibai a rance. Yaya kake kallon wannan bincike da ita wannan hukuma za ta yi? A ce gwamnatin tarayyar ne ba ta tsaya ta yi wani kyakkyawan tsari ba ta yadda za ta fi da kuɗaɗen nan, ko kuma dai ɗaliban har yanzu waje wanda suka fito suka ce sun yaba ko kuma sun ga wannan gudunmawa da ita gwamnati ta ba su ba? Ban san ta yadda za ka kalli wannan labari ba.
Muna ƙara godiya ga Allah mai kowa mai komai. Dama duk abin da ya kasance an ɗora shi ba a ɗora shi ta kan hanyar da al'umma za su amfana ba, dole wannan abin sai ya zo ya samu matsala. A ni na tun a lokacin da aka ce an fara ba da aron kuɗin mutum yana karatu zai iya aron kuɗi a gwamnatin tarayya domin daga baya bayan ya gama karatunsa zai zo ya biya wannan kuɗi. Tun farko ina ganin wannan abin ni a hangena na ce wannan tsarin ba an yi sa ba ne ba domin al'umma su amfana.
Idan amma ba ganin cewar kamar shi shugaban Bola Tinubu ya kirkiro haka ne domin a tallafa ma ɗaliban da yake suke da ƙarancin ƙarfi? Akwai wanda za ka ga yana shekaran farko kila kuɗin makaranta zai kore shi, akwai wanda zai yana shekaran ƙarke. Ba ganin wannan ai tsari ne mai kyau dan an yi shi za a ƙara samun ɗaliban da yake za su goge sannan kuma karatun su inganta?
A hakika hakan abu ne mai kyau, amma zan iya dubawa in nuna maka wani abu wanda yake faruwa kamar ni a jihar Kano, daga inda na fito. Jihar Kano akwai free, akwai tsarika ma da suke da shi na daban-daban, wanda wani tsarin ma kacan kan free education ne.
Akwai wato karatu ne kyauta.
Karatu ne kyauta, ka gama tun daga firamare, secondary har zuwa karatun jami'a, ka kammala jami'a a kyauta. Akwai wannan tsarin. To shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu dalilin me yasa ba zai duba irin waɗannan tsarika da gwamnatocin jihohi suka yi waɗanda an riga an jaraba an gani kuma abin ya yi aiki? Kuma wannan dukiya fa ba fa dukiyar mutum ɗaya ba ne ba. Ya za a yi dukiyar ƙasa ka ce za a ɗauka a baka rance? A yi tsari wanda talaka wanda ba shi da yadda zai ya biya wa ɗansa kuɗin makaranta, a ce ga tsarin da aka fitar wanda mutum zai amfana. Amma tun farko dama wannan abin ba a sa shi a cikin tsarin da al'umma za su amfana ba, waɗanda mutane za su fito su yi son barka a ciki. Ga shi wani daga can gefe ya biya wawura wannan kuɗin. Ni tun da nake ma har zuwa yanzu, har kawowa yanzu, ban taɓa ganin mutum ƙwaya ɗaya wanda ya fito ya ce wannan tsarin bashi na biyan kuɗin karatu ya riga ya amfana ba. Har yanzu ban ga ko mutum ɗaya ba. Gaba ɗaya yanzu idan an tashi yin wannan binciken, a yi bincike tun daga naira biliyan 100 da ake tsammanin cewa an saka wa wannan hukumar, wannan biliyan 100 gaba ɗaya za a yi bincike a kanta, ba kamar yadda suka faɗa ba cewa waɗanda aka ba mutane bai wuce biliyan 27 ba. Gaba ɗaya totally wannan biliyan 100 ba mu san inda ta nufa ba. Kuma har wala yau ban san mutum ɗaya ba, kuma wani ma wanda na sani ba zai iya gaya min cewa ya san mutum ɗaya wanda ya amfana da wannan tsari ba.
A har ila dai ta wannan jarida ta Daily Trust ta wannan rana ta ɗauko kawo wani labari da yake magana akan cewar tsohon mai taimaka ma shugaban ƙasa ɓangaren harkar siyasa ta ofishin mataimakin shugaban ƙasa Kashi Shatima, a wato Dr. Hakim Baba Ahmad, ya yi kira ga tsohon mataimakin shugaban ƙasa wanda ya jima yana yin takarar shugaban ƙasa da a game da zaɓen shekara 2027 da ya kware takarar shugaban ƙasa saboda ya wai yayi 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 bai ci ba. Kana kallon cewar wannan kira nashi ya zo a daidai gaba wanda ana kallon shi wannan Dr. Hakim Baba Ahmad a satin da ya ajiye mukamin shi ma ya wannan kira ga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu? Ya ka kalli wannan kira kirayi na shi?
Abu na farko, shi a tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar, wannan abu ne wanda bai cancanta a ce sai wani ya ba shi shawara zai wannan abun ba.
To kai ma kana goyon baya kenan.
To tun zaɓen 2019 da ya gabata ya ga abin da ya faru. 2023 kamata ya a ci to bara mu fito na las magani me zai faru.
Tun da ya fito 2023 Allah bai bashi nasara ba, ya tsaya ya duba wani wanda yake ganin cewa idan aka saka shi gaba zai iya kaiwa ga gaci.
Amma ba ka kallon tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi takarar na shekara 2003, shekara 2007, shekara 2011, a ta shekara 2025 ne Allah ya ba shi ya zama shugaban ƙasa. Ba kallon cewar dama a duk abin da kake nema sai ka yi kuma sai ka nace sannan zaka samu?
Ai akwai tsarin abubuwa, misali akwai vision, akwai abin da kai da kanka ka san cewa zaka iya cimma wannan abin. Akwai abin da yadda ka jaraba shi da yadda kalubalen da ka fuskanta, kuma kana ganin cewa wannan fa abin idan har kana so ka samu nasara a cikin wannan lamarin, kai ka haƙura ka duba wani wanda kake ganin cewa yana da aƙida shigen irin taka wacce al'ummar Najeriya za su amfana da cikin wannan abin, ku saka shi gaba, ku tsaya ku duba, ku saka shi gaba. Idan akwai wasu wani taimako da za ku yi masa akan ya kai ga nasara, ku taimaka masa, ku haɗa ƙarfi da ƙarfe domin akan a samu nasara. Amma Atiku Abubakar bai cancanta a ce sai har wani ya duba ya bashi shawara akan cewa ya haƙura da takarar shugaban ƙasa a 2027 ba. Ni ai tunani na ma tun kamun wannan lokacin ya riga ya yanke shawarar cewa shi ba zai fito takara ba. Wannan ƙoƙarin movement da yake yana yi ne domin a tura wani wanda zai yi abubuwan da yake zai iya bashi shawara akan ƙudurce-ƙudurcen abubuwan da za a yi wanda al'umma za su samu ci.
Amma ba ganin cewar 'yan Najeriya suna kallon cewar kamar lokaci yayi wanda yake ya kamata a ce Atikun nan ko dan nacen shi ya kamata su ba shi dama domin shi ma ya zo mulki Najeriya a ga irin wato gudarwar nashi. Baka ganin ko a zaɓen da ya gabata shine fa zo na biyu?
Ai kyakkyawar mu'amala da tsare-tsare wanda al'umma za su fahimci cewa eh, domin su kake yi, shine ba shi da su. Shi yasa al'umma kowane lokaci, ni na gaya maka, idan zai fito sau miliyan zai sha kayi sau miliyan, saboda ai kamar irin su a shi tsohon mai bawa shugaban kasa shawara ta ƙarƙashin ofishin Kashin Shattima ya fito ya bayi shawara. Kasan mutane ne masu dattako, masu hangen gaba, kuma irin ba irinsa ba, akwai irinsa irinsa da dama waɗanda suna da wannan shawaran, suna da wannan hangen na cewa shi Atiku Abubakar ya haƙura da batun maganin takararsa da duba wani a arewacin Najeriya wanda yake ganin cewa eh, mutum ne mai vision, mai son ganin cewa al'umma za su amfana, mai yin abu domin al'umma, a saka shi gaba domin a samu nasara a cikin zaɓen da mai zuwa na 2027.
A to duba da cewar a jiya ne aka yi hutun tunawa da ma'aikata na Najeriya, ko mu ce mana duniya, a yayin da an kalli da kunoni a ƙasar nan suka tarbi ma'aikata a jihohinsu, a yayin da ma'aikata suka gabatar da wato wasu bukatu nasu. Muka kalli ƙungiyar kwadugo ta ƙasa ta gabatar da shugaban Bola Ahmed Tinubu bukatoci guda 20, wanda cikin waɗannan bukatocin har akwai wani guri wanda ta taɓo shi matuƙar cewar tana roƙon a ɗaga ma kowane ma'aikaci ƙaba cewar a lokacin ritayin shi ba zai a ce sai ya shekara 65 sannan ya kamata a ce lokacin ritayin shi a zai yi. Sannan kuma ta yi kira ga gwamnatin shugaban Bola Ahmed Tinubu da a yi wani tsari wanda bai kamata a ce ma'aikaci daga lokacin da ya ritaya kuɗin fansho ɗin shi wato sai ya ji jiki, wato ta lungu lungu, a ce wani tsari kana gamawa kawai za a baka wani. Ya ka kalli wannan kira na ƙungiyar kwadugo, ɗaya ko biyu cikin bukatun da suka gabatar da shugaban Bola Ahmed Tinubu?
Abu na farko, abu ya bani sha'awa yadda gwamnoni suka tarbi ƙungiyar kwadago, aka yi farin ciki, aka ji daɗi. Amma fa ba komai ba ne ba yasa na yi farin ciki kuma na ji daɗi, na ce eh, wannan rana ta karrama ma'aikata rana ce mai tarihi, kuma rana ce ta jin daɗi da ya cancanta a yi mata wani biki mai zaman kansa a kai. Abin da ya bani sha'awa shine yadda gwamnonin Najeriya suka dage akan mafi ƙarancin albashin nan sai ya kai ₦70,000, kuma sun dage suna biya. Amma ita gwamnatin tarayya, ai abin kunya ne ma a gurinta ta fito ta ce wai ita tana taya wai ma'aikatan Najeriya murnar farin ciki da wannan rana, saboda ku ne fa aka dage, kuma nan ne inda dukiyar nan take. Wannan mafi ƙarancin albashin 70,000, ina gaya maka akwai ma'aikata da dama waɗanda ma su ba su san cewa an amince da wannan dokar ba. Har yanzu wannan ƙaramin albashi da suke karɓa a da, har yanzu suka ci gaba suna karɓa. A ni gani nake abin kunya ne A gwamnatin tarayya ta ce ita ma ta fito tana taya ma'aikatan Najeriya murna irin ta wannan rana. Abu na biyu kuma, kamar yadda su ƙungiyar Labour ta fito ta
Ƙungiyar kwadago.
Ƙungiyar kwadago ta fito ta gabatar da ƙudurce-ƙudurcen ta guda 21. Ai dama wannan abin mai kyau ne. Ya kamata ko riga kun samu nasara akan wasu abubuwa, ku fito. Ai akwai abubuwan da za ku ƙara dubawa ku gani a ina matsalar ma'aikata suke, a ƙara bincikowa, a ƙara gabatarwa da gwamnati domin a samu nasara, a sa ma'aikata cikin walwala da jin daɗi. A ni na tabbatar gwamnatin jihohi za su yi bakin ƙoƙarinsu akan su ga cewa sun sa ma'aikatansu cikin farin ciki. Amma gwamnatin tarayya, tun wancan yarjejeniyar da aka cimma na wannan lokacin na mafi ƙarancin albashi da ta kasa cikawa, ni gani nake abin kunya ce. Kuma waɗannan ƙudurce-ƙudurcen da ita ƙungiyar kwadago ta gabatar, a ina musu addu'a Allah ya sa su samu nasara, gwamnatin tarayya ta aiwatar da su. Amma ni a hange na ma gwamnatin tarayya ba za ta iya cika musu.
Idan muka shiga ko muka koma jaridar Blueprint ta wannan rana, babban labarin ta ya ne akan shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wani yabo ga ƙungiyar ma'aikata na ƙasa cewar su ne asalin tubali ko kuma injin da ke wato samar da ci gaba ko kuma hawa ko kuma faɗaka ko kuma a hauhawan tattalin arzikin Najeriya, sannan kuma su ne sirrin ɗaukakan Najeriya a daidai wannan lokaci, domin da ba su Najeriya kila da tuni ta shiga a wato ne. Ya ka kalli wannan yabo da ya musu? Kana kallon wannan yabo ya cancanta a ce jingina musu, ko kana kallon da ya wasu wani kalaman ne na yabo a kansu ba kamar wannan wanda ya ba?
A wannan yabo da ya gaskiya ne, gaskiya ce ya faɗa akan ƙungiyar kwadago, amma abun kunya ne a ce abun kunya ne a ce shi ya faɗa. Ai ya cancanta a ce wani ne wanda kamar buƙatar su da suka riga suka kawo, wacce ta fi kowanne amfani a gare su, kaya aiki, haƙƙinka ya cancanta a ce ya kai ₦70,000, kuma ka aminta cewa za ka ba da wannan 70,000 ɗin. Kuma yanzu an samu an tafi kusan sama da wajen wata 6, har yanzu babu wata ma'aikatan tarayya wacce za ta bugi ƙirji ta ce 100% wannan mafi ƙarancin albashin na 70,000 tana ba da shi. Ba fa a takarda ba, a reality, wanda za ta ce e ga wane, ga wane, ga wane, ga zahiri, ba a takarda na amincewa ba. Ai abin kunya ne a ce shi ya fito yake faɗin wannan maganan, amma ya cancanta a ce kamar gwamnatocin jihohi waɗanda suka aminta da mafi ƙarancin albashi ₦70,000 wanda suke aiwatar a zahiri, su fito su yi wannan yaban. A yaban da ya yi, gaskiya ya faɗa, kuma abin da su suka kasance mukamin su na cewa su ne a ƙashin doron bayan tafi da harajin ƙasan, tattalin arzikin ƙasar nan, hakika gaskiya faɗa akan wannan yaban da ya musu.
Idan muka koma jaridar Leadership Hausa, akwai wani labari da ke magana kan cewar tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya yi magana kan cewar yunkurar ruguza jam'iyyar PDP kamar murkushe mulkin demokuraɗi ne a Najeriya, don ana kallon ita ce jam'iyya ta biyu in ka cire jam'iyyar APC a mai mulki. A kwana-kwanan an kalli yadda siyasar Najeriya ta canza wani salo na canza sheƙa daga wannan jam'iyya zuwa wannan jam'iyya, wanda ana kallon ko ana zargin kamar ma da wasu gononi kamar jam'iyyar APC a tana yi musu barazana. Amma muka koma maganan shi Sule Lamido, ya ka kalli wannan magana na shi?
A to ai in ka tsaya ka duba 2019, abin da ya faru, alhakin Kwankwaso ne ke bibiyar su. Shine kawai gaba ɗaya jam'iyyar PDP alhakin Kwankwaso ne ke bibiyar su. Babu wani wanda yake da jajircewa a arewa maso yamma akan ganin cewa jam'iyyar PDP ta zama wata aba tun daga 1999 a dai arewa maso yamma, wani jigo wanda ya tsaya kai da fata akan jam'iyyar PDP. Daga baya aka zo aka ci mutuncinsa, aka zo aka nuna cewa shi ba kowa bane ba, ko da shi ko babu shi jam'iyyar PDP za ta tafi.
Amma wannan zargi kake yi?
Eh, zargi ne, zargi ne, amma kuma zargin kuma zai iya tabbatarwa, zai iya kasancewa gaskiya, tunda har ta kai ga lamarin da shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya fita daga wannan jam'iyyar, ya koma ya kirkiri, ya kafa wata jam'iyya sabuwa wacce ba a santa ba. A daga baya yanzu kuma gashi alhakinsa ya bibiyi ta jam'iyyar PDP waɗe-waɗe take yi, kuma ta kusa karewa. Ko su ma da suke ciki a yanzu, na gaya maka, suna nan suna leƙe-leƙe, suna dube-dube domin su nemi wata jam'iyya inda za su je su fake. Amma kuma ta ɗayan gefe, idan ka tsaya ka duba gaskiya, a ba abu bane ba wanda za mu farin ciki da shi a ce jam'iyya.
Ta kamar jam'iyyar PDP da ta kai sama da shekara Babbar jam'iyya, kusan shekara 16 tana mulkin ƙasar nan, a ce ta zo ƙarshen ta ya kasance haka, gaskiya ba mu ji daɗi ba.
Babbar jam'iyyar adawa.
Kuma demokaradiyya tana samun, demokaradiyya na ɓangaren jam'iyya tana samun cima baya ne dan kamar irin kamar irin jam'iyya, kamar wannan jam'iyya da ta kasance babbar jam'iyya ce, bai cancanta a ce ƙarshen ta ya zo ƙarshe a kurkusa ba.
jam'iyyoyin adawa da yawa kamar suna Ta samar da shugabannin ƙasa da gwamnoni sanatoci da 'yan majalisu.
Da dama waɗanda kuma an samu sasanci, kuma jam'iyya ce wacce ta sa talaka ko kuma mutum wanda ba shi da ilimi ya sami ilimi a ƙasar nan sosai sosai, saboda lokacin iya abin da aka samu, wayewa da aka samu daga 1999 zuwa yanzu, shekara 40 baya ma, daga 2000 abin da ya baya ba a samu wannan.
Har ila yau da ita wannan jarida ta Leadership Hausa, wani labari ke magana kan cewar za mu iya cin zaɓe ko ba tare da gwamnoni ba, in ji jigo jam'iyyar SDP, tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir Amin Rufai. Kana ganin wannan magana nashi abin a jinjina mata ne, ko akwai wani shiri za ka iya mata cewa za su iya cin zaɓe ko ba gwamnoni?
To ai ni ban fahimci abin da yake nufi ba. Abu na farko, idan har yana tunanin cewa kamar za su iya cin zaɓe ko babu gwamnoni, shi a matsayinsa na tsohon gwamna, mutum dubu nawa yake da su, 100,000 nawa yake da su wanda za su iya fitowa kwansu da kwarkwasarsu ko a ina yake su bi shi? Ai ba wannan ba ne ba zai yi ya nuna mana alamun, ya nuna wa Najeriya cewa ba wani salon siyasa da yake da shi.
Ka sani ko wata salon siyasa ce za su da ita Kila suna can suna ta yaƙin sunkuru ko sai lokaci yayi Kamar yadda ya ce sai ya kifar da gwamnatin Tinubu.
Wani yaƙin sunkuru? Wani yaƙin sunkuru? Ba ka da mutum 100,000 a ƙasa waɗanda duk inda kai za su bi ka? Ai ba haka zai baya birge mu. Ya tafi ya ɗauko siya ƙaramar jam'iyya wacce babu wani wanda ya santa, kuma ya tafi shi kaɗai, kamar abin da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yi.
Eh, to ai zafin yana kallon ƙaramar jam'iyya ce wanda kuma yanzu a jam'iyya na kallon ba ta da wani babban jigo kamar shi Malam Nasiru Rufai.
Wane ne ya je yana yawo tare da Mai Hamza Almustapha? Shi kansa party chairman ɗin ai a siyasance yana game da Nasiru El Rufai. Ai ya fi Nasiru El Rufai sanin siyasa. Ai ya je ya ɗauko jam'iyyar da in zaɓe ya zo ya wuce, kai in baka mamaki, SDP ko babu bayan Nasiru El Rufai ta samu sanata kuma tana da 'yan majalisu. Ita jam'iyyar SDP, ya je ya ɗauko jam'iyyar da babu kowa, ya tafi ya je ya raya ta, kana ya furta wannan magana. Sai idan zaɓen ya zo sai mu zo mai masa alƙalanci. Amma ka je ka ɗauko jam'iyya, kana ta roƙon mutane waɗanda suka zama waɗansu ne a Najeriya su zo su taya ka don Allah a san yadda za a yi a kada jam'iyyar APC, kuma ka zo kana faɗin waɗannan ikirari. Ai ba haka ya cancanta kai ba.
Tare lawa ita dai wannan jarida ta Leadership, an kalli gwamnan jihar Kano a Abba Kabir Yusuf Gida Gida, shi ma ya amshi kuma ya mararci ma'aikatan jiha a yayin da kuma yake gaya musu cewar suna dukkanin miya domin ganin an ci gaba da inganta ɓangaren a walwalansu, wanda kuma an kalli a cikin jawaban nashi, a cikin nasarar da ya samu, har ya yi bayani akan a kuɗaɗen da suka ware domin baiwa tsofaffin a kansiloli waɗanda suka kasance da ma'aikatan a wato jiha wanda su ma suka ba da gudunmunsu a wata gwamnati wanda ta gabata. Wasu suna kallon cewar kamar akwai ɓangaren da ya kamata a ce gwamnati ya mai da hankali, musamman abin da ya shafi a wato matsalar ruwa, ba wannan ɓangare da ya tallafa ya cire waɗannan zunzurutun kuɗi domin baiwa waɗannan tsofin kansiloli ba.
Ita gwamnati faɗi gare ta. Duk wani bawan Allah da ya kasance ɗan jihar Kano ne, mazaunin jihar Kano ne, ko kuma bako ne wanda ya shigo jihar Kano, yana da alhaki akan gwamna. Waɗannan mutane da ka gani kamar ita hukuma, kamar su tsofaffin kansilolin nan, mutane ne waɗanda suka yi aiki, zaɓaɓɓu fa, waɗanda haƙƙinsu ma baka isa ka tafi da haƙƙinsu ba, tunda kamar yadda aka zaɓe ka a demokaradiyya, su ma haka aka zaɓe su a demokaradiyya. Ya zama dole ka ɗau haƙƙinsu ka ba su. Waɗancan gwamnatoci suka yi fatali, suka mamaye dukiyoyin waɗannan kansiloli, ba a san ina suka sa waɗannan kuɗaɗe ba. Amma shi Injiniya Abba Kabir Yusuf, da yake shi yanayin tsarin tafi da gwamnatinsa domin al'umma yake yin sa, domin al'umma su amfana yake yin su, ya duba wannan tsari ya ce sama da kansiloli guda nawa waɗanda yanzu ba su da yadda za su yi su ci su ƙoshi, kuma sakamakon wahalar da suka sha har aka zaɓe su a wancan lokacin abubuwansu suka ƙare, ya cancanta a ce ya ɗau haƙƙinsu ya ba su.
Domin su ci gaba da rayuwarsu cikin walwala, cikin jin daɗi. Kuma za ka tsaya ka duba ka gani, ita kanta wannan hukumar kwadagon, ƙungiyar kwadago da kanta ta jinjina, ta yaba wa Injiniya Abba Kabir Yusuf akan yadda yake tafiya da salon tsarin mulkinsa da salon yadda yake yin abubuwa waɗanda domin al'umma su yake yi, do kuma mun al'umma su ji daɗi yake yi. Waɗannan kansiloli gaba ɗaya fa waɗansu sun cire rai ma da cewa za su samu wannan haƙƙin nasu. Ko da Abba Kabir Yusuf ya zo ya masa magana ta farko, da yake ba su fahimci cewa shi faɗa a cika ba ne ba. Shi idan ya tashi, in dai har ya faɗa zai cika. Waɗansu suna cewa wannan magana aikin banza ce, tunda mu wannan ɗin jam'iyyar tamu ma wanda muka wahalata masa muka ci zaɓe a cikin jam'iyyar ya mamaye kuɗin mu, ba mu san inda ya kai su ba. Sai kai da ka zo ka samu zaɓe a wata jam'iyyar, kai ne zaka zo ka ba mu haƙƙin mu? Wannan maganar banza ce. Amma da wannan maganar ta taso kai tsaye, suka ji labarin cewa an ware naira biliyan miliyan sau miliyan guda 15.6 da miliyan 600 domin a biya su haƙƙinsu. Aka furta musu fa tsarin yadda za a biya su a cikin wannan watan Mayun da muke ciki, za a ba su kaso 30 na kuɗin nasu. Wata na gaba za a ƙara ba su kaso 30. Daga ƙarshe idan Allah ya kai mu watan Agusta, watan July, za a ba su complete kuɗinsu, kaso 40, kaso 100 cikin 100 kamar yadda ya cancanta a ba su. Abin nasu hankalinsu ya akwai wani ma ya ce wallahi shi fa ba wai jam'iyyar NNPP ba, ko ina Abba Kabir Yusuf ya ce ya koma, shi ma fa zai bi Injiniya Abba Kabir Yusuf, saboda siyasa ana yin ta ne domin karuwa, kaso wanda yake son ka, ba ka zo kana
To kuma da haɗe da muna ita wannan jarida ta Leadership Hausa. Labari na gaba yake magana kan cewa mai baiwa shugaban ƙasa shawara ɓangaren harkar tsaro, Malam na wato Malam Nuhu Ribadu, ya ce sun fitar da wani ya umarci da a fara binciken baƙi waɗanda suke shigowa Najeriya daga ƙasashen ƙetare, ma'ana wato ƙasashen waje kenan. Kana kallon wannan umarni na shi ya zo a daidai gaba a yayin da ake kallon wato al'amuran tsaro suna ƙara taɓarɓarewa, musamman a wasu yankuna da suka shafi a jihohin arewa da kuma kudancin a ƙasar nan. Kana ganin wannan umarni na shi ya zo kan daidai gaba?
A Honorable Lukoro da masu sauraron mu, ni wannan abin ya cancanta a ce ya yi shi ne tun farkon lokacin da ya samu nasara, aka ɗauke shi aka ba shi mukamin mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro. Saboda masu shigowa ƙasar nan ba, ina gaya maka, illar da suke yi wa ƙasar nan ta fi nasarar da suke kawo wa wannan ƙasa. Za mu iya duba jawabin Falana, Femi Falana, da ya gabatarwa da jihar Filato akan waɗansu mutane da suka zo suka samu zaman mitin da gwamnatin jihar Filato. Ya yi jawabi sosai, ya yi sharhi sosai akan wannan zuwan ba sun zo domin su kawo jihar Filato alkhairi ba ne ba, sun zo su haifar mata da shari ne. Akwai abubuwa, tarin abubuwa na harkar tsaro ɗin nan, abubuwa da dama da dama da suka faru, da kuma mutanen nan Turawa ba san kasan nan suke yi ba. Dole duk wani abu wanda za su shigo da shi ya cancanta a ce a tsaya a bincike shi. Akwai kwantinoni da dama da aka shigo da su ƙasar nan wanda muke da labari sosai, waɗanda cewa kwantinonin nan sun shigo kuma an hana a buɗe menene a cikin wannan kwantinoni, kuma sun zo daga ƙasar Faransa ne. Akwai abubuwa, tarin abubuwa da al'umma masana suka tsaya suka yi bincike, suke nusantar da wannan gwamnati ta fahimta cewa fa tura wannan ba san ƙasar nan suke ba. Duk wani bala'i da muke gani a ƙasar nan muna ganin su suke haifan mana da shi. A duk da haka har yanzu ba mu riga mun yi latti ba, still.
To ba a makara ba.
Ba makara ba. Shine ba wa shugaban ƙasa akan harkar tsaro, dan Allah muna kira gare shi a tsawwara fa, a tsawwala bincike a cikin lamarin nan. In ma da hali ya kasance wasu abubuwan idan mun tabbatar da cewa wannan mutumin, wannan mutanen da suka shigo wannan ƙasan cutar da ƙasar nan za su, a hana su shigowa. Ba su da wani abu wanda zai saka ma 'yan Najeriya farin ciki wanda suke yawan kawo mana. Saboda idan har abin da na fahimta, idan har abin da kai kake so zuwa za ka je ka karɓo, duk abin da aka ce kawo maka shi aka yi har gida, to akwai wani abu a ƙarƙashin ƙasa wanda kai baka fahimta ba. Kaga Boko Haram ƙoƙarin dawowa take, ƙoƙarin dawowa take. Kaji an ce can wancan abu ya faru a can, wancan abu ya faru a can. Akwai abubuwa da dama waɗanda ni a gani na idan abin alkhairi ne turawa nan ba za su ɗauko su kawo mana ba.
Kuma da za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za ka ɗora daga inda ka tsaya. Masu kallon mu dai, kuna ta ne sashen Kaftan TV. A cikin wannan shine shan jaridu ke zuwa muku kai tsaye, a inda kun ga muka kawo muku sharhin jaridu wannan ranar Juma'a. Daga bisani ko muka shigo da bako muka tattauna da shi akan al'amuran da suka shafi a wato wannan ƙasa tamu Najeriya. Masu kallon mu, Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu buɗe layi domin ku shigo ku tambaya ko kuma ƙarin haske gaba ko kuma abin da muka tattauna ko kuma shirin jaridu. Ku da aka ce mana dawa nan ba da jama'a ba.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku.
To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma lokaci ne da yayi ga lambar mu na gaban akwatin talabijin ɗinku domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku, ƙarin haske ko kuma tambaya ga shi bakon mu a daidai wannan lokaci. Comrade, a barkamu da dawa a daidai wannan lokaci.
Honorable, barkanmu da dawowa.
To kafin mu fara samun kiran masu kiraye-kiraye, yanzu na kallon wato za mu ƙara shiga wato jaridun namu na wannan rana kafin mu fara samun kira Na farko a daidai a wani lokaci. Har ila yau game da wannan rana ta tunawa ga ma'aikata, an kalli yadda gwamnonin jihohi suka fito suka marabci a wato ma'aikata domin jin ƙorafe-ƙorafensu da kuma gabatar da tsare-tsaren gwamnatoci, musamman na jihohi, har ma wato a mataki na shugaban ƙasa. Akwai wata kalma da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu amfani da ita a game da wannan rana na ma'aikata. To yanzu kuma ga wani mai kira na farko, bara mu ji waye akan layi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamatullah.
Barka da fara.
Eh, barka da wannan lokaci.
Wa ayyuka.
Alhamdulillah.
Da fatan ina bako barka da zuwa.
To ina amsa.
Malam Muhammadu ne daga Katsina.
To Malam Muhammad daga Katsina, ya Katsina?
Alhamdulillah. Dama tun satin da cikin satin nan da ne ta neman ku da abokin aikin ku ya gabatar da shiri Abdul Fata.
To masha Allah, gashi yau ka same mu.
Eh, to dama ni korafi na da ya ce wai gwamna ai shi ɗaya ne ke yin zaɓe.
Na'am.
Mutum in zai shiga takarar zaɓe, shin gwamnan nan da ake cewa shi kaɗai yana da kwamishinoni, yana da SA, yana da sauran, kuma duk suna da mutane.
Oh, kana ma'ana kana magana kan jawabin Yarfa'i kenan.
A'a, ai shi ni ina kan ai shi ma Alfata Abdul Fata abin da yake magana kenan, yana cewa ai dan gwamnati da ake cewa kaza kaza, gwamnati ba wani abu ba ne ba.
To shi Abdul Fattah zai yi shiri ranar Litinin, kamar zai fi a ce ran Litinin kai ƙoƙari ka same shi, sai ka isar da saƙon nan gurin shi kai tsaye.
To yana ne da gwamna yana da rana a cikin jam'iyya, a cikin siyasa ne. Yana da kwamishinoni, yana da SA, kuma SA ɗin nan suna da 'ya'ya, suna da menene duka. Duk abin da ake nema yanzu kaddara.
Wato ma'ana dai kai in na fahimce ka, ya fi a ce magona kawai.
Yawa, kwamishinonin su kaga ba za su zo a bata ba, wasu ina shi ba za su zo a bata ba, duk suna da mutane, kuma inda suka ce mutanen su yi za su yi. To kaga a ce gwamna wai ƙuri'a shi ce ɗaya, wannan ba magana ba ce. Kaga kamar yadda wannan babban bako ya magana, ya ce gwamna da ake cewa ƙuri'a ɗaya ce, ba haka ba ne ba. Ya ce gwamna yana da rana a cikin takara sosai, ba karama ba. Ko lokacin da Buhari ya ci zaɓe, ai sai da wasu gwamnoni suka yanko suka dawo wuri. To sai a ce dan ba gwamna ba mene ne, kuma shi Abdul Fatah yana cewa wai ai shi bai da wata jam'iyya. Duk ɗan Najeriya in dai akwai abu biyu, to sai ya sami yana da guda.
To muna godiya da wannan gudunmawa.
Eh, to Allah shi taimaka, tashi lafiya.
To ga kuma wani akan layi shi ma, bara mu ji da me ke tafe.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke tare?
Sai daɗe, kana magana da Mu'azzu Shu'aibu Adam, ciyaman na riko na jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
To dan mutan Filato, barka da wannan rana, me gudunmawar naka?
To gudunmawar, mun ji kanin jaridu, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
Amin.
To duk dai abubuwa suna da yawa, kuma ba lokacin da ba za a ce ba, amma mu abin da za mu zuwa za hankalinmu, musamman abin da ya shafi gwamnonin da zai sauran wani cece kuce da ake ta yi a kan jam'iyyu ko canja shekan nan. To jama'a, mu dai talakawa mu san inda muka fito, mu san kuma inda za mu je. Yayin da talakan Najeriya iri na irin ka ya san inda ya fito, ya san inda zai je, ya san waye zai zaɓa a matsayin wakilin shi, to shi kenan ya dace. Amma shi talaka, musamman talakan da nake faɗa irin na arewacin Najeriya, shi bai san ma menene shi ba, balle har ya san ina ma zai je. Saboda yau ka ga ƙarshen wayewa a gurin wasu, wai mutum ne, ina faɗa ina ƙara faɗa, jam'iyya kaza ta tsayar da ɗan takara kaza, jam'iyya ta tsayar da ɗan takara kaza, kusan tsawon wata 8 ko 9, amma mutumin nan baka bibiye shi ka san waye ba. Shin in ya riƙe mukami a baya, da ya riƙe mukamin nan, wa irin gudunmawa ya ba wa al'umma? Amma sai ka ga mutum wai sai ranar zaɓe ne zai zo ya tsaya maka a polling station na election, Yana ce maka wai wa ma za a zaɓa ne. To kaga akwai rashin wayewa. Shi ita ake iban kara da kiyashi, waɗanda ma ba su cancanci su zaɓi wakilce ka ba su suke wakiltar ka. Amma duk mutumin da muka zo muka san shi waye, muka san wace irin gudunmawa ya bayar a baya, to wallahi in ba yi da kuɗin wa'yansu abubuwan kamfen, mu ya mu talakawa da mai taro da mai sisi mu taimaka mai mu sa shi a gaba. Idan ya nasara, ina da yaƙinin yadda yan gwamnatin da suke kan gwamnati suke mantawa da talakawa.
Muna godiya saboda akwai mutane akan layi. Muna godiya.
Allah ya saka da su da
Amin. A huta lafiya dan mutanen Plateau. Yanzu kuma ga wani mai kira na gaba, bara mu ji da me yake tafi. To kafin mu samu wani mai kira na gaba, comrade, kaji masu kira har mutum biyu. Ɗaya ya kira daga jihar Katsina. To ga kuma mai kira na gaba. Da muke tare?
Yawa, da Sale ne daga Lagos.
To na muna tare da kai dan mutanen Iko.
Masha Allah, Hadisi da kai da mai mana sharhi, ina muku gaisuwa, barkan ku da
To duka muna amsa, da fatan kowa na lafiya.
Alhamdulillah, masha Allah. Wato zan ɗauki jaridan da Baba Ahmed ya yi ba Atiku shawara.
Amini Hausa kenan.
Yawwa, to ko ni ina tare da shi ba Dr. Baba Hakim. Allah ya kara masa lafiya. Ni ina goyon bayan wannan shawara na 100%. Ko ni na daɗe ina da wannan tunani a zuciya na akan.
Amma kafin ya ba Atikun shawara, kamar Tinubu fara ba, duka biyun kana da tunanin cewar kamar duk sakura?
Eh, dukan su, ba ma su biyu ba, har da Kwankwaso ma, ni na ƙara har ma da Kwankwaso a ra'ayina ko. Su gaba ɗaya kamata ya a shekara na 2027 ɗin nan duk gaba ɗaya a yi parking ɗin one side. A ɗauko mana wani fresh mutum daga arewa, arewa su haɗu, su haɗa kai, su zaɓi mutum ɗaya dan kar su ƙara bari ya tsaye mutum biyu su fito a takarar neman shugabanci a Najeriya. Su yi ta kansu, su haɗa kansu, su sa kishin arewa a zuciyarsu. Atiku gaskiya ya haƙura ya ma fitar da rai. Eh, tun da Allah ya rufa mai asiri, ya amfani da rufin asirin da Allah ya masa, dukiyarsa, ya nemi lahira da su, ya taimaka ma bayan Allah, ya taimaka ma yankinsa.
To muna godiya, da fatan za a sallan Juma'a lafiya. To masu kallon mu, yanzu mu dan ji hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sai har labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Koro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu. Wanda
Tujawa masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon, muna ba ku haƙuri, yanzu bakonmu na biyu Allah ya bashi ikon wato shigowa. Wannan kuma ba kuwa ba ne illa sai kamar Alhaji Abdulaziz Idris. Comrade, muna muka barka da zuwa.
Barkanmu da safiya.
Da fatan ka iso lafiya.
Alhamdulillah.
To a daidai wannan lokaci da yake lokaci na masu kira, za mu ɗan ɗauki kira biyu ko uku, sannan sai mu dawo gare ka.
Insha Allah.
To gashi wani kira kuma na gaba, bara mu ji waye. Ga muke tare.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa makwacina.
A makwacina, barka da safiya, barka da ƙoƙari. Ina ma bako barka da bullowa wannan gida, duk da yake ya shigo obalati ne haka. To amma barkan shi da zuwa wannan gida mai albarka.
Na'am, bakin namu biyu ne duka kuma suna jin ka suna amsawa.
To bakin naka guda biyu ne, to barkan su zuwa wannan gida.
Na'am.
Ni zan je ne akan su waɗannan 'yan siyasa da suke ta gwagwarmaya haka, wanda ake ta so wannan siyasa ne, wannan wancan siyasa wannan. Lallai shi gwamna, in dai gwamna ne a jiha, to gwamna uba ne a jiha, kuma ba za a rasa cewar waɗanda suke mara musu baya ba, kuma da irin ayyukan da suke yi domin su ga cewa jam'iyyar ta yi ta cimma nasara. Shi malam Nasiru El Rufai ɗin nan, kar ya manta ya yi gwamnan jihar Kaduna shekara 8, amma ya taka rawar gani na matsayi da zaɓe a wasu wurare ma da dama, ba ma a cikin jihar Kaduna, ba ma a cikin jihar Kaduna ba gabaki ɗaya. To kawo ko gwamna ba ƙuri'a ɗaya yake amfani da ita ba, ƙuri'a yana amfani da ƙuri'o'i da ba da ma a jiha. Wannan kenan. Sai maganar akwai shugaban ƙasa da ya kawo ziyara jihar Katsina. To ni ina
Ya kawo ko zai kawo?
Na'am.
Na ce
Zai kawo ziyara nan cikin birnin Katsina, zai kaddamar da buɗe hanyar wani titi a nan daga nan kafur, matakan kafur. To da Allah mu abin da muke kira daga makarraban gwamnatin jihar, gwamnatin tarayya da kuma shi shugaban kasa, saƙon nan ya je gare su, ba mu wannan gida ne ba, ya zo ya tsaya ya taimaka ma jama'an jihar Katsina waɗanda ainihin 'yan bindiga suka kai suka je suka ta gayyara, waɗanda ga 'yan gudun hijira duk kalmar hukumar da ka sani a jihar Katsina ba inda ba ɗan gudun hijira ko ina wallahi. Kuma wallahi sallahi ba su da gida ƙwaya ɗaya da gwamnatin jihar Katsina ta musu, ba su da ɗaki ƙwaya ɗaya da gwamnatin tarayya ta musu. Ya kamata waɗannan mutanen da suke tsugungune sai inda suke tsugungune ya fi ƙarfin su. Ya kamata mu mun fi jin daɗin a ce shugaban ƙasa waɗannan mutanen ya zo zai taimaka mawa da kuma tsayar da wannan faɗin da ake yi na 'yan ta'adda bindigar. Mun fi alfahari da wannan abin da zai shugaban ƙasa. Allah ya sa waɗanda suke tare da shi dan jihar Katsina su tsaya su ce jin tsoro su gaya musu wannan maradin maradin namu.
To Muna godiya go gaba mu da lokaci, muna godiya.
Ba magunguna asibiti, ba tsaro a jihar Katsina. Allah ta ku tashi lafiya daga Abu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
To muna godiya da wannan kira naka. Bara mu ƙara ɗaukan kira ɗaya sai mu gabatar da bakon mu wanda zai gaba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa da muke tare.
Karanta mutum wannan yau da koro ina ma fata alkhairi da kuma manyan bakin ka.
To alhamdulillah, wato kwana biyu.
Alhamdulillah, ai na ce to lago ka dan mana nisa ne aka yi.
To je ka kai tsaye, muna tare da kai.
Alhamdulillah, zan je ka kai da nan da kake magana kamar yadda shi ma dan uwana ya magana wanda zai kai ziyara a jihar Katsina, wanda shugaban kasa zai kai ziyara a wannan jiha ta mu ta Katsina. Da zahirin gaskiya mun so a ce wato shugaban kasa Bola Tinubu zai kai ziyara ne domin mu shawarta da gwamna da kuma sauran wanda masu ruwa da tsaki na cikin wannan jiha domin a lalabo hanyar da za a ganin cewa an samu nasarori da kuma daƙile wannan hare-hare da kuma taimaka ma al'umma wanda irin wannan masu yawa ya attaba da kuma ba su haƙuri da rarrashin su. Domin mun yanzu duk wani abu a cikin ƙasar nan, wato Malam Yusuf, in ba harka ba ce wata cewa harkar tsaro, sai mu ga cewa to akwai ci gari ta, saboda mu yanzu duk wani abu da za a yi da gwamnati tana amfani da shawarwarin kullum ta sai da shi sai ta ga an samu tsaro, tsaro ya inganta ko ina, to duk wani abu da za ta yi sannan ta yi shi.
Amma mu yanzu muna cikin wannan matsala, yanzu ga shi ana zuba ruwan shuka a arewacin Najeriya, amma ba ka da damar ka je ka yi ko gyaran gonarka, balantana ma a ce za ka zuwa wai ka yi maganar noma. To kaga irin wannan abu ba shi kuke so ba cikin ƙasar nan. A tsaya a samar da tsaro. Da a ce irin harkar tsaro ne zai kai kuma da mun yi jin daɗi da magana.
A dai baya muna godiya, ba mu da lokaci.
Wannan shine gudunmawa ta ku tashi lafiya daga Salim Magashi, ɗan asalin jihar Zamfara, Najeriya.
Na'am, to wannan to masha Allah. A kuma da na dawo gare ka, ka ji kiraye kiraye da Najeriya suka yi, amma dubuwa da cewar ka zo a makare, bara mu tsaya mu kalli ziyarar shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu zai kai jihar Katsina. Yaya ka kalli ita wannan ziyarar? Anya ko ba siyasa ce za a fara ba?
To alhamdulillah, barkamu da safiya, barkamu da Juma'a.
Na'am.
Duk da na zuwa ƙwararren lokaci, amma dai dan abin da zan dan taba game da wannan shi ita ta ziyara ta shugaban ƙasa zuwa jihar Katsina. Wannan dan ba sabon abu ba ne, shugabannin ƙasa suna kaiwa jihohinsu ziyara domin wasu abubuwa, ko na siyasa din, ko na tattalin arziki, ko na tsaro, ko na wasu dalilai ma bayan waɗannan. Amma yanzu wannan ziyarar shugaban ƙasa Tinubu zai kai Katsina, yana kyautar san ta iya ta ƙunshi duka. Na farko yana san ba za a rasa ɗan siyasa ɗin ba. Kuma mun duba shugaba Bola Ahmed Tinubu tun da ya hau mulki, ina ga jihohin da iya kaiwa ziyara a cikin shekaru 2 nan da yi, in akwai matu kalilan ne, musamman ma jihohin mu na arewa. Bai samu cikakken sukunin damar ziyartar jihohi ba, ko da wasu abubuwa sun faru za ga cewa ba kasafai ke zuwa.
Yau suna ganin kamar ƙyale ne.
To abin da yake faruwa shine yanzu dai wannan nasu na farko, kaga na farko mahaifiyar shi jihar, gwamnan jihar ta rasu ba da daɗe nan ba, na san zai masa ta'aziyya ɗaya kenan. Na biyu kuma na riga na sani ita kanta matsalar tsaro a jihar Katsina a bar dubawa ce, ko da a ce ma shi Tinubu ba zai je da bai je da wannan jadawalin a hannunsa ba, na tabbata shi gwamnan jihar Katsina ba zai kasa a gwiwa ba, dole ka masa wannan batun, domin abu ne wanda yake yana cimma wannan mutanen wato tuwa ƙwarya safiya da marici. Abubuwan da suke faruwa kamar da shi ya faɗa mai kira na ƙarshen nan da wancan na farko, dukan sun yi magana akan cewar yadda yanzu kana so ka je gonar ka ma ka gyara gonarka, ka je ka shuka ko ka yi noma, abin ya gagara, ya ci tura. Wannan ba wani abu ba ne kawai, iyaka shine wato yanayin yadda aka bar wasu su waɗannan 'yan ta'addan 'yan bindiga suke cin karensu ba babbaka a jihar Katsina. Gaskiya wannan abun ban tsoro ne kuma abun takaici ne, ba ga jihar Katsina ba, gaba ɗayan mu arewa.
To amma na ƙarshen, kana kallon ziyarar Tinubu zai taimaka ko samun haske akan yadda za a magance matsalolin haka na 'yan ta'adda?
Zai taimaka tun da shugaban kasa ne, matuƙar zai iya zai saurari korafe-korafen jama'ar jihar Katsina, kuma in ya dawo ya aiki da su, ta iya waye a samu wani tasiri. Amma matsalar shi ne ai an daɗe ana ruwa, ake cewa ƙasa tana shanyewa.
Ƙasa na shanyewa.
Wannan maganganun da ake yi ai ba aka fara ba. Shugaban ƙasa a zo a ce kaza, gwamna ce kaza, mutane su ce kaza, amma in aka koma da baya sai ka ji shiru. Ya an yi mutum kamar za a ɗauki mataki, sai ka ga zancen ya zo ya wuce. In baka manta ba, watannin baya da suka wuce, ministan tsaro da hafsoshin sojoji manya na ƙasar nan sun taɓa cewa gaba ɗaya za su tare a ina za su koma jihohin yankin North West, bi ma'ana dan su daƙile wannan ta'addancin da asali su Turji suke yi, da wanda kuma yanzu ake matu su Lakurawa da Mamudawa da mawaye Yahudawa da kaza da kaza. Yanzu kullum bullowa sababbin ƙungiyoyin 'yan ta'adda karuwa suke. Kar ka manta, har yau magana da ake duk wannan wallahi faɗa ce a baki. Jami'an tsaronmu ba da gaske ba suke faɗa da 'yan ta'addan nan. Ka da magana da ke gaya maka? To in baka yadda baka tsaya ka yi la'akari, yau shekara nawa da aka fara wannan ta'addancin na North West? Ai asali
da dama 'yan ƙasa suna da cewa harkan rashin tsaron nan kamar siyasa ce.
Shi yasa a yi aka karar da shirin akwai siyasar a ciki. Haka kuma a siyasar ma ta fanni biyu, siyasar cikin gida da siyasar duniya ta ƙasashen waje. Daman can asali Yahuda da kuma Turawan yamma tun ba ma yanzu ba. In za mu koma baya, shugaban ƙasa marigayi Shehu Shagari a cikin littafin da ya taɓa rubuta ya taɓa hira da wani bature tun a can baya ma kafin ya zama, bai san cewa zai zama shugaban ƙasa ba, inda suke nuna masa cewar ba za su bar ƙasashen Afirka, musamman ma ƙasarsa Najeriya, ba za su barta ta ci gaba ba, domin in sun barta ta ci gaba za ta zo ta rinka goga kafaɗa da ƙasar Ingila wadda ta rene ta ta fannin tattalin arziki da sauransu, har ma za ta kai ga Najeriya suna kokon suna zaton cewa idan ara suka barta ta ci gaba, Za ta kai ga ƙasashen Afirka ga baki ɗaya za ta zama uwarsu, wadda za ta ke ba su tallafi da sauran wasu abubuwa, har ta zama ita za ta ke goga shoulders, bi ma'ana kafaɗa da kafaɗa da ƙasashen Turai wajen ci gaba.
Za ta kai Irin ɗimbin ma'adanai da baiwa Allah mata.
Saboda Arziki, ɗimbin ma'adanai da sauransu. Shehu Shagari ya faɗa wani a cikin, ya ma rubuta ne, ko ba gane ba? Kuma in ka duba, akwai ta inda mu 'yan cikin ƙasa a nan muka taimaka Turawan domin mu tabbatar da wancan shiri nasu da kuma maganar su, maganar Boko Haram, maganar 'yan ta'addan arewacin Najeriya da su ko ina ma da kake ganin ta'addacin, duk kirkirarsa aka yi, kuma har yau ba a yi niyyar ƙara da shi ba ni a tunanina.
To Kana ganin Tinubu zai iya murƙushe su kafin ya sauka?
To be candid, zan iya gaya maka wani abu guda ɗaya, a cikin wannan shekarun 2 ne, ba lalle ba ne, abu ne mai wahala.
To amma kana ganin ya biyo hanyar da za a magance
Ai ba a biyo hanyar ba, har yau mugan da ake ba biyo hanyar ba.
Wato gurin da ake ta zagaye zagaye.
Yawa, ai an ƙi bin, wato an ce wai an ƙi cin buri ne sai ake cin ko kuma an ƙi a biki a daki jaki sai ake bugun mai
Ake cin sai tanki.
Tanki.
Tanki. Ɗaya daga cikin 'yan majalisun ƙasar America, US Congress ko mai sunansa Scott Perry ne ko waye, wanda ya kwanan baya fito yi magana a Congress, ya faɗa cewar USAID, wato wannan ƙungiyar da take ba da tallafin taimakon ƙasashe da ƙasashe da ƙasar America, Ita ne take sponsoring terrorism a duniya, wanda kuma ya ba da emphasis ya ci ambaci Boko Haram.
Ta ƙasar America. Kuma dan majalisa ne mai ci.
Dan majalisa mai ci a kan tsakiyar majalisa fara ya ce su ne muke funding terrorism a Boko Haram, mutanen da ake kashewa a Najeriya, solely USAID ita ne take da alhakin yin wannan.
To Allah shi kyauta.
Amma sorry, karan yi haƙuri.
Lokaci ya tafi ne.
Babu wani mataki da aka ɗauka na korar waɗannan ƙungiyoyin. Ba fa US kaɗai ba ce, akwai na Faransa wanda sun fi waɗannan munafurci, nasu ne ba a faɗa ba. Akwai wani wasu ƙasashe daban-daban na ƙasashen yammaci suna nan a ƙasar nan, ba wanda ya ce mun ɗauka. Buhari ma da ya zo, saboda yana da report cewa akan akwai magana akan su, zai ɗau mataki, shi ma bai ɗauka ba tun bai fara komai ba. Haka ne mun ga wani mataki da aka
Na'am, to kamar Mudassir Ibrahim, duba da cewar muka koma a kan wato jaridar Leadership Hausa ta yi magana ko kuma ta yi tsokaci akan ranar tuna da ma'aikata, wanda an kalli jawabin da shi gwamnan jihar Kano ya yi. Ban sani ba ƙarshe ko kana da wani sako da zaka isar ma al'umman jihar Kano?
Saƙon da nake da shi saƙo ne guda ɗaya ne. Zan jinjina wa wani jajirtaccen aiki da ya faru a jihar Kano, wanda aiki ne wanda yake da alaƙa da lafiya. Honorable Awal Mukutar Mai Royal Bichi, shugaban kasuwar 'yan magani ta jihar Kano, waɗanda kwanakin baya an gansu suna ta cece kuce, ana taya da yada tsakaninsu da gwamnati, ana cewa su tashi su koma wata sabuwar kasuwa, sun ce ba za su tashi ba.
Amma su kamar 'yan maganin suna ganin ba musu adalci ba, an taso su daga cikin gari an dawo da su gurin da ike ba mutane, sannan kuma bakin da suke zuwa kamar akwai matsalan rashin tsaro, kamar suna fargaba su riƙa zuwa waɗannan gurare.
A yi samun shugabancin da Alhaji Awal Mukutar Mai Royal Bichi ya samu wannan shugabancin wannan kasuwar, ya sa aka samu sasanci tsakanin su 'yan maganin da gwamnati. Yanzu suna nan suna gudanar da kasuwancinsu cikin aminci da jin daɗi ba tare da wani complain ko wani korafi ba. Tun daga wannan lokacin da ya samu wannan mukamin baka ƙara ji an ce wani uffan ba a ciki. Bayan haka ina jinjinawa Abba Kabir Yusuf bisa wannan duba da ya na ganin cewa shi mai jajircewa ne da wannan mukami ya bashi. A hakika sosai makwa.
To muna godiya da wannan kalamai naka. To Alhaji Abdulaziz, cikin saƙon ɗaya ko biyu, malam mai baiwa shugaban ƙasar shawara ɓangaren kan tsaro, Malam Ribadu, ya ba da umarni da a fara bincike a bodoji domin kallon yadda wato baki suke shigowa ƙasashen nan, domin a riƙa tantance nagari da kuma waɗanda yake ɓata gari. Cikin saƙon ɗaya ko biyu, sun ko me za ka ce ba?
Lalle duk da masu kan ɗaya su ya kaɗan, to amma dai na haƙura sakan ɗayan da ka faɗa.
Lokaci.
Yes, abin da ke faruwa shine wannan kira nasa ya yi shi ne akan gaba ma ai. To amma matsalar shine wani mataki suka ɗauka a bododin, domin yanzu tun ba yau ba ake wannan kalaman, wato masana da kuma ƙwararru sun sha yin magana cewar borders ɗin Najeriya, abin da ya kama daga border zuwa airport zuwa ports, a sauran ports inda ake shigowa da kayayyakin ruwa da mutane suke shigowa, babu wadataccen tsaro na fasahar zamani da ire-iren su wanda ya kamata a ce muna da su isassu, sun gagara. Har kuma kar ka manta ba mu da isassun ma'aikata, custom sun gaza, immigration number su ta karanta, yan sanda nambobin su ya karanta. Ta yaya za mu magance wannan matsalar? Abu ne mai wahalar gaske, sai sun ɗauki mataki, ba wai faɗar bace.
Aikatawa shine.
Eh, shine abin da ya kamata.
Duk jadawalin yana gaban su, amma su yi aiki da shi, su aiwatar, shine yake ba su wahala.
To Allah ya samu dace. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka muku ƙarshen wannan shi namu shirin jidu na wannan rana na Juma'a. Madadin bakin namu wanda muka kasance tare da su, a bako na kusa da ni wanda duk da ya do a makare amma ya nemi gafaran ku, wato a Honorable Alhaji Abdul Aziz, mai sharhi kan al'amuran da kullum. Sannan kuma bakon mu wanda muka fara kasance tare da shi shine Honorable Mudassir Ibrahim a wato Bichi, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Duka a madadin su, sai kun suka sada mu da ku. Duka a madadin su, ni Yusuf Shehu Kwanzan na jagoranci ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A huta lafiya, masu salam.
Wa alaikum salam.